شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mu wannan rana domin ci gaba da gudanar da wannan tafsiri ko abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
To bayan subhanahu wa ta'ala dai ya gwada mana irin abin da zai faru lahira, wa lahum azabun wasibun illa man khadifa al-khadafata fa atba'ahu shihabun saqibun, su aljannu din. To sai Allah ya dawo ga su mutanen Makka ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fastabtihim, ka nemi fatawarsu. Kaji nan wurin da Allah zai cewa a nemi fatawar mutane, dan fatawa akwai ta komi da komi, wata duk da wannan ma tahakkum ne. Ka tambayi mutanen Makka bayan ka karanta musu waɗanga ayoyi, amma tambaya ta musu da zargi, ahum ashaddu khalqan, shin su sun kahi ya halitta wai na insha'in ba'da rufati, na a sake rayar da su bayan sun zama ƙasa, amman khalaqana, ko abin da mun ka halitta na mala'iku da sammai da ƙasa da abin da a tsakaninsu da mashariqu daga magaribi da kawakibu da ashubu sawaqib. Ka tambaye su, su sun ka hoya ko kowai waɗannan niya. Ai wani wuri Allah ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas. Ai halittar sammai da ƙasa ta yi girma da wuya bisa ga halittar mutane. To balle ga halittoci nan na Allah. Wannan man ɗin nan don tagalibul uqala'i, a rinjayar da uqala'u, ba a ce amma khalaqana ba. An fahimta. Wakila man khalaqana min adin wa samud. Akwai wata fassara wadda cewa an kai amman khalaqana, ko kowai waɗanda mun ka halitta na gabanin su na adawa da samudawa, wasa'iril umamid darija almulaka littakazim, da sauran al'ummar da ta shuɗe na darija. Kalmar darija, daraju kama darajal qurun wa galahum ma galahum wal mar'u gairu mukhalladi. To ko kuma wacce al'umma ad-darija al-muhlaka litakzibi, ka annahu qala lahum intazirul halaka, kai ku saurari dai halaka kaman kana min qablikum, kamar wanda ya kasance daga gabaninku. Duk fasarar biyu wadda an ka fassara ta yi daidai kuma ta jawo hankali kuma ta mayar masu da martani. Sai Allah ta'ala ya ce inna khalaqnahum, lalle mu mun halicce su min dinin lazibin, daga yambu mai ɗan fare hannu, irin ƙasa wagga wanda aka kwabawa a yi gini da ita, irin ginin rihewa ko ginin kudan da ni misali, ita allazibin wadda ka ɗan farewa ga hannu, ta ɗan bambanta ai da ƙasar tukunya ko wanda aka tukunya ko tulu. Kun ga ita ba ta irin wannan ɗan farewa. To shine wagga ƙasa ɗinin lazibin yalsaqu bil yadi. To fa kaifa yunkiruna al i'ada, ta yaya za su yi inkarin wai an mai da su, wa hiya fi tilkal ajza'il ma'iya, tana cikin wannan yanki na ruwa, wal ardiya wal muqtadiru allazi ansha'a, wanda adda ikon da ya fara, to ashaddu minhum, watan wal muqtadiru allazi ansha'a ashadda minhum, to huwa al mu'id, Wanda adda iko, allazi ansha'a, wanda ya fara wata ashadda minhu, yayi abin da ya tsanani daga gare su, to huwal mu'idu, shine zai mai da su ya sake su. Allah ya ce bal.
بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون.
Bal bari ta ilrabi kenan, wata idrabi intiqalun min garalin ila garalin, akwai ta ilrabi. Bari watan anil istifta, bari ma tambaya, li'annahum la yaji'una bima huwa al-haqq, ay bal anta ajibta, kai kai mamaki, bi fatahi ta'i lil jumhuri khidaban lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya an ce bal ajibta shine ta musu go.
نعم.
Kai dai kai mamaki ƙaryatawar da suka yi maka tare da waɗanga ɗimbin dalilai akan cika iko. Annabi ya yi mamaki kamar yadda mai wa'azi zai mamaki ga haɗari ana ta karantar da mutane, ana jawo hankali su bari, amma da an tashi kuma faɗa kawai su kai shi kenan. Kamar yadda har mai waƙa ka cewa Shehu kullum kira ya kai kun ƙi shirya, kullum Shehu Usmanu ya ce a bari, a bari, a bari, amma wasu kuma sai su afka. To haka duk kowane lokaci ka bari ka yi mamaki, kai bal ajibta, kai ka yi mamaki, wa yaskharuna, amma su dariya suka yi suna izgili. Amma wa bi dhammiha ala sigati takallum, qira'a Hamza da Kasa'i su cewa sun kai wannan qira'a bal ajibtu, bari ni na yi mamaki na inkara inkarihim qudurati, wata Allah ne ya ce bari ni na yi mamaki, na intiqalin Allah shi waɗi, bari wannan ni na yi mamaki in ji Allah, waccan kuma ajibta. Kaga bambancin wasali sama ɗin ɗai, ajibta da ajibtu. Wagga ya mai da lamiri ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ya mai da lamiri ga shi Allah. Wa yaskharuna, su suna izgili daga mamakin da kakai, wa taqriruka lil ba'si, kai kullun kana cewa za a yi tashi alkiyama. Wa idza zukkiru, ina ai masu wa'azi da alqur'ani, la yazkuruna, ba su wa'astuwa saboda balidancin su. Duk mutumin da aka yi ma wa'azi ya ƙi wa'astuwa ya nuna shi balidi ne, ya zama balidi, kuma zai da na sani ranar da da na sani ba ta amfani. Alam yatikum naziru kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum naziru. Allahu akbar. Khazanatuha shi an madadin kaga sajjani ma'aikatan gidan yari, ai kawo masu akai da takarda, za su zanna su tattauna, kai ya an kai wannan al'amari naka, kai ya kai. Su ba su ka shari'a ba, akwai wasu bayanan da suna iya ma samo su can niya, amma ba su ka shari'a ba, su kawai aikin su su tsare. To ita ma wutar akwai mala'iku waɗanda a tsaranta, akwai waɗanda an nan gehe, da an gargado an ce to ai wuta da waɗanda an yanke hukunci, Allah ya yanke hukuncin su yi wuta. Gwargwadon shekarun da an ka ba mutum na ɗauri, can ba shekara irin wagga daɗa, sai dai abin da Allah ya so. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, yini guda wurin Ubangiji kamar shekara 1000 ne. Shi wanda an musulmi za a yanke mashi hukunci ta yi shekara 100, ta yi shekara 1000, ta yi shekara kaza. To duk lokacin da suka zo sai su tambaye su, kai mutanen nan, alam ya'tikum nadhirun, halama mai gargaɗi bai zo muku ba? Ai can akwai inda tambayar da za su yi ta gaba ɗaya, alam ya'tikum rusuli, shin manzanni na ba su zo muku ba? Ya qusuna alaikum, suna karanta muku ayati, ayoyi na, a matsayin manzanni da magada annabawa ɗin. In ba manzanni ai malamai ne magada annabawa. Kowa tambayar da za a yi mashi bakin gaɓar jahannama. Can ƙalubale ƙarja ana naziru. Allah bari, wallahi ba wa'azi ya zo, an yi mana wa'azi sai dai fakar zama da ƙaryata mun kai. To an faɗi abin da kake an ce ba shi da kyau, an ce ka bari. Kuma kullum malamai ɗin nan cewa suka yi Allah ya ce a bari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari. Ba malamin da zai wa'azi ya ce jama'a ni ne abba ni son kaza ku bari. A'a, kai kai na hore ku ku bari. A shi yana magana da magana Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kullun. To amma sai shedan ya ce kai ku hita batun su can ne. To mai ma iya zuwa ya saurari wa'azi shi yana da sauran imani.
Tun Ramadanan nan da kakar tafsiri da aka yi sahe da daddare da barice, wani shi duk ba layi shi ba ne gaba ɗaya duka. Ina dai aka wata sharholiya shi ya ta yi. Wani dukkan kuɗaɗen da aka kakkashe da aka sai tashoshi, aka sai lokuta a tashoshi don a saurari ayoyin Allah da bayanai na azumi da sauransu, wallahi wani duk ba layi shi ba ne. Ran nan wani ɗa yana baƙin ciki, yana damuwa. Damuwar shi duk Ramalanan ga da ake da an ce maka an buɗe baki, to mahaifin shi ya kunna wasu tashoshi ba ta Allah da annabi, shi wasu kalle-kalle, wata rana wajen 'yan ƙwallo yake, wata rana wajen 'yan fina-finan, shi kenan. Ya yi gurin a ce dai mahaifin shi ya karkaɗa ya je wajen tasha, ya je bari yau ya saurari tasha kaza suna kaza, yau malami na tafsiri, a ya dai samu ko guda. In ba ka iya saurari a ce ko guda dai shi ya ce mahaifin shi, shi damuwa ya kai ya damu. Ya dai isko ko cikin Ramadana, ce in ma ba Ramadana ba, ba amma magana ko Ramadana dama dama ya ce akwai ranar da ma ya yi bakin ciki ƙwarai nan ne ana magana daren Lailatul Qadari, wannan daren 27, ya ce akwai kamo kokuwan na yau aka kattin da masu kokuwa waɗanda aka yi su ne kawai abin nan ne daren Lailatul Qadar, shi yan kokuwan nan shi ke. To mai sauƙi ma da wanda zai kalli tsiraici da sauran abubuwa da dai sauransu. Shi yasa Allah ya ce sayadhakkaru man yakhsha, lalle mai tsoron Allah zai wa'astu, amma wa yatajannabu hal ashqa, amma mara arziki zai nisanci wa'azi. Duk wanda kaga yana iya zuwa wa'azi, yana iya sauraron wa'azi, yana iya kusantar malamai, yana iya zuwa yayi tambaya ga malami in bai gane ba, to shi mai arziki ne, yana da alama. Ko yana wani laifi da izinin Allah bari zai yi. Amma wanda kaga ba ruwan shi da wa'azi, ba ya kusantar wa'azi, bai kusantar malamai, ko makaranta ya je in malami za a fara karatu tashi zai yi, to wannan wai ta jannabal ashqa, shi ya zama mara arziki kenan. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na wa'azi, mutum uku ne sun kazo. Guda shi kan sai ya ratso cikin jama'a ya zo ya samu wani wuri ya zauna. Guda sai koma can gehe, bai nuna yana tare da masu wa'azin ba, amma dai yana ɗan saurare can gehe. Shi kuma guda ce kai ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna son in faɗa maku waɗanga mutane guda uku? Shi dai wannan mutum, ma'ana hadisin ba lafazi ba, saboda tsananin son alkhairi ya kutso ya shigo ya zauna tare da mutane, to shi Allah na yi da shi, bi ma'ana shi a gaba, wancan kuma ya tsaya gehe bai kai ladan wanga ba, amma wancan ba uzuri ya kaɗa riga ya tafiya shi, shi kuma Allah ya yi ta batun shi, ba ruwan Allah da shi. To shi an misalin wanda babu ruwan shi da harkar wa'azi, ba ya saurara Allah ba. Ku duba duk mutumin da ya tafi masallaci a tafsiri, magana Allah ce ya je ya saurara, ya saurari menene Allah ya ce, umarni ne da Allah. To in baka ji tsoron Allah ga wani abu ba, wani bi zaka ce kai kai bari dai in ta yi nazari, kai abin ga da aka yi dai bari in tuba. Abu ne mai sauƙi. Bara akwai wani bawa Allah wani wa'azi ko sha nawa ne da aka yi shi, an dai magana akan rashawa. Wannan wa'azin dai an yi dai magana akan rashawa, an tsananta dai, an waɗi da an ka jero yawa wani darasi wanda hannun jero hadisai ingantattu, ina ji a ƙofar Yarima an kai shi can na dare, na ɗauko ni gayyato Imamu Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu, ya kawo mana hadisai ingantattu na wasu mutanen da Allah ya ɗebe ma albarka. To ciki sai ya faɗi, ya fara da mai karɓar rashawa, mai ba da rashawa da mai karɓa. To da an ka zo na an ka yi bayani, sai ce wai shin yadda yana tunani wai bai kamata mutum ya bar rashawar gaba kada har mutuwa ta zo mashi. Sai ya tuna wani abokin aikin shi ya karɓi wata mummunar rashawa kafin ya kai gida ya mutu, bai ci kuɗin ba. Wannan tunane da wannan da ganin wasu ba su zan komai ba, sun karɓi rashawar sun koma wata rana ba komai ba, Allah ya mashi muwafaka. Har yanzu dai ya ce Allah ya ƙaddaci mai son rashawa yanzu ya bari.
Jami'in tsaro ne amma bai karɓa, shikenan. Ko kana tsammanin duk jami'in tsaro yana karɓar rashawa? Wallahi ko yanzu akwai waɗanda su ba su karɓar rashawa, su tsakani da Allah suka gudanar da aiki gwargwado. Mun ga jami'in tsaron da gabana yaka kuka da hawayen shi, ce malam ni ina so in kare kaina daga bala'i, mahaifina na ƙoƙarin ya jefa ni cikin bala'i. Ni na shiga aikin ga don tsaron ƙasa, ban shiga don in karɓi rashawa ba, amma mahaifina na matsa mani albashi na kaza, sai ya ce sai na yi mishi abin da ya ƙarfi na. Kullum yana kallon abokan aiki na, na ce al'amarin ba iri guda ba ne. Yana kuka da hawaye shi, ya ƙi yarda da ɗan abin da ya ka bashi. To ya ƙara jaddada ya ce gas ni dai malam abin da ni ma Allah alƙawari da shiga aikin ga ba zan ci amana ba, ba zan karɓi rashawa ba, zan iya tsakanina da Allah ni dai in wadatu da albashi na, in yi wani abu gehe wanda zan ɗan samu abinci na in ƙara ƙarfi, kuma na tsakaita ma kaina. Kuma kun san daga cikin abin da ka sa a yi rashawa, wuce wuri tun ce wannan gida, wuce wuri wajen ɗinkin sallah, wuce wuri ko menene ka wuce wuri to zai iya sa sai ka bi ɗo haramun. Ko karatun ƴaƴanka ka ce to bari ka wuce wuri, to ana tsoron ka je ka ɗaɗɗako ma kanka bala'i. To wannan bawan Allah ya nemi addu'a, Allah ka riƙe mashi tuban shi da sauran duk wani wanda ya tuba. Waɗanda suke sun tsare aikin su ba su karɓar rashawa, suna kwatanta gaskiya, to Allah ka zama tare da su kuma ka ba mu ikon kwatanta gaskiya cikin dukkan al'amuranmu. Sai Allah ya ce wa iza zukkiru la yazkurun, in an yi masu wa'azi ba su wa'astuwa. Wa iza ra'aw ayatan, in sun ga aya yastaskhiruna, sai su yi izgili su yi dariya. Wa yaquluna innahu sihrun, wani lokaci su ce abin da annabi ya zo da shi sihiri ne. Aw yastad'i ba'dhum min ba'din ay yaskhara minha, ko ma wani ya gayyato wani ya zo ya yi dariya. Qala fil jawahir, malam ya faɗi cikin tafsirin al-jawahir, nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka fi rukana wa nuzara'i, game da kissar rukanata da ire-iren shi. Kana min ashaddi quraishin, min ashidda'i quraishin. Shi rukana yana daga cikin masu tsananin ƙarfin quraishawa, amma qad sara annabi sallallahu alaihi wasallam abahu fil jahiliya. Can cikin jahiliya kahin musulunci, annabi yayi kokowa da mahaifin shi ya kada shi. To wata rana fa waje da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ra'a ganaman lahu, sai annabi ya same shi yana kiwon tumakin shi, shi ma ya koyi kokuwar ga mahaifin shi ya kware. Faqala ya rukana in sara'atuka atu'min, rukanatu in ka da kai muka yi kokowa ni ka da kai kana imani? Qala na'am. Fasara'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasa, sai annabi ya kada shi har sau uku. Summa arala alaihi ayatu, sannan bayan haka kuma Allah annabi ya bujira mashi sallallahu alaihi wasallam wasu ayoyi min du'a'i shajarati wa iqbaliha. Annabi ya ce kira waccan icenya, icce tana tsaye, sai ce mata ina kira. Ai shine malam Busiri ya kawo na cewa menene ka cewa shiro ta wa ice tamshi ala saqin bila qadami. Kaga ya ce ce ina kira, yana kallo ice yayi zub ya cirke ya taho ya faɗi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabi ya gwada mashi waɗanga ayoyi. Wa nahu zalika min makhtalafat fihi alfazul hadith, abin da lafuzan hadisin da ya saɓani, wani wuri a ce kaza, hadisin yana da lafuzza da yawa, amma duk bayan wannan walam yu'min, sai bai imani ba. Wa qala ya bani Hashim, sai ce ya ku bani Hashim, inna sahibakum as'aru ahli al-ardi, lalle wanga mutun naku ya yi sihiri ga mutanen ƙasa, domin daidai kada ni sai tsahi, sai da tsahi za a iya kada ni. To sannan a ce icce ya taso ya taso, to sihiri ne wannan ne. Malam Abdullahi ya kawo wannan hadisi kamar yadda shi mai tafsirin jawahir ya kawo shi, kuma wannan hadisi ai mun cince shi da dama cikin ashifa ta alƙali Iyad ya kawo shi. To illa dai a da an kai taharijin asalin hadisi din, Na maganar wannan kokuwa wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda Annabi yayi da Rukana, wadda Annabi yayi da Rukana. To akwai maganganu da an kai ga hadisin. Wasu malamai sun ce hadisin yana da ildirabi, an dai maganganu da daman gaske a cikin sha'anin hadisin. Wasu sun ce hadisin da'ifi ne, sun faɗi illola ta wasu mutum biyu wadda a cikin hadisin. Wasu sun ce bai tabbata ba, wasu sun ce yankin hadisin ya inganta. To duk dai multaka ahlul hadisi duk sun yi magana game da shi wannan hadisi na Rukana. Wa qalu in haza illa sihrun mubin.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa qalu, sai suka ce game da wannan ayar, in haza, wannan bai zamo ba, illa sihrun mubin, face sihiri bayyananne. Ai wannan sihiri ne. Wa iza kana haluhum fil mahsusat bil absar, idan halin su ga abin gani da idanu hakaza, to fala yab'udu minhum bai nisa daga gare su ba inkarul ba'si, kama qalu, kamar da suka ce a iza mitina.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Wai sai suka ce a iza mitina, shin yanzu idan mun ka mutu, shi adda kira'o'i, wata a iza mitina, akwai ƙira'ar iza mitina wadda ba ta da a iza, ita ce ta Ibnu Amir ko mai cewa iza mitina maimakon a iza mitina. Shin yanzu in mun mutu, wa kunna turaban, mun ka zamo turɗa, wa izaman, kuma mun ka zamo ƙasa, a inna lama busu daga wata ƙirga ita nan ganan Hafsu a inna, yanzu mu abin tayawa ne. Shi ko ga wata ƙira'a babu bi ɗarhil hamzati, mala ya ce a jefar da alhamza ta biyu ne Nafi'in wal Kasa'i, shu Nafi'u a jefar da waccan alhamza ta biyu, amma wa ɗarhil ula libna Amir, dan Amir shi ya ce a ta farko ne za a jefar, watan ta farko wa isbati alal usuli, a tabbatar da ita akan asali lil baqina, wal asalu anu ba'asu iza mitina, shi yasa ya zamo iza da cewa a iza, watan a iza da kuma inna ko a inna lamabusuna. To yanzu mu abin tayawa ne. Na'am.
أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
To nan ya ce wa isbatuha alal usuli lil baqin wal asalu anu ba'su izamitina, fa baddalu al fi'liya bil ismiya, sun canza fi'iliya da ismiya, wa qaddamu zarfa, sai sun ka gabatar da zarafi, wa karrarul hamzata, suka maimaita alhamza ala qira'atil baqina mubalagatan fil inkar, bisa ga inkari, wata kai matuƙa ne ga musu, wa isharan bi anna al ba'sa, sanar da cewa shi tashi alƙiyama mustankarun fi nafsi, wai abin inkari ne cikin kanshi, ya za a ce bayan an mutu kuma a tashi? Wa fi hadhihi al-halu ashaddu istinkara. Wannan kenan. Yanzu tura wannan inda ka cire masu ɗan yahudancin da gaske-gaske da kiristancin, masu kiristancin da gaske-gaske, su ɗaya fa da yadda da magana tashi alkiyama. Amma tahiyar turawan duniya in hiya illa hayatu na duniya, ba maganar tashi alkiyama su ba. Kuma su ba su yadda da duniya za ta ƙare ba, ba su yadda da duniya za ta ƙare ba, tana nan. Shi yasa ma yanzu suna nazari, za su yi nazarce-nazarce na shekara dubbai. Amma mu musulmi da su ahlul kitabi sun yarda da za a yi mutu, za a yi tashi alkiyama, mun yarda. Duk kirista yana cikin aqida shi ya yarda da za a yi tashi alkiyama, za a mutu, kuma akwai aljanna akwai wuta. Sai dai inda ya bata aqida shi in yarda da manzancin Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk bai Yahude na gaskiya ya yarda da akwai tashi alkiyama. Sai dai su Yahuda tuntuni Alqur'ani ya gaya mana sun ce to ko an yi tashin alkiyama to lahirar dai ma su adda ita, kuma duk wani wanda sun ka ci amana ummiyina ne. Shi yasa kaga yanzu ai kaga Isra'ila su da abin da suka gada. Ka taba jin magana sa Isra'ila cikin yan ta'adda? America ta taba magana a sa ma Isra'ila takunkumi? Wani irin ta'addanci Isra'ila abba ta yi ba? Duk ta'addancin da Rasha ka yi yanzu a Ukraine, to Isra'ila ta yi irin shi da hiye da shi a cikin Wannan kenan. To sai Allah ya ce, sai suka ce awa aba unal awwalun, ka karanta Hadda uwayenmu na farko, ko ya zama da izgi bi fatahil wawi.
Karanta shi.
To ruwa ne suka zo ko? To waɗanda a waje a ɗan wurin da suka samu inda suka shiga, da kuma sama akwai wuri, yawa sama akwai wuri, da kuma wasu su matsa ma 'yan uwansu su shiga su samu shigowa. Awa aba, Allah ka sauka mana da ruwa na alkhairi. Allah ka muna gode maka, Allah kuma ka kawo mana sauƙin matsaloli. Awa aba unal awwaluna, shin hadda uwayenmu na farko? Bi fatahil wawi awa lil jumhuri wal hamza lil istibami, awa adafun ala mahalli inna wa ismiha aw alal mustakan, ko kuma akwai abin da an ka ɓoye fi mabusina wal fasilu hamzatul istifham, amma wa bi sukunil wawi ibn amir aw aba'una al awwalun. Shi dan Amir abin da ya karanta rahimahullah, da shi da Qalun adafi da au, wai au aba'una al awwaluna, ba awa ba, au aba'una al awwaluna, hadda uwayen namu na farko. Qul na'am.
An karanta shi.
Kace na'am tuba suna walil kasa'i bi kasril aini. Shi malam kasa'i shi ya karanta cewa bi kasril aini, maimakon qul na'am kace qul na'im. Na'im shi inji malam kasa'i, qul na'im, qul na'im, watan bi kasril aini da yi ma ainin wasali ƙasa a ce qul na'im maimakon qul na'am. Duka riwayoyi ne mutawatirai. Ka ce na'am, ka ce i za a tada ku, wa antum dakhiruna, kuna kaskantattu, azilla a walakantattu, la kama tazumuna, ba kamar yadda kuka riyawa ba. In kana ba'sun fa nahnu ahsanu hala min sa'alikil mu'minina. Ku abinda kuka cewa in ma akwai tashi alkiyama, in ha akwai, to mu an mahi kyawun hali daga waɗanda talakawa muminai waɗanda ba su da kokwabo, ko lahiran mun ka tayi dai mun yi haka suka cewa da mun ka hiku nan duniya. Kun san ko Hausa na wata magana, kamar salin duniya kamar salin lahira. Kai malam, ba haka nan ba. Ai wanda duniya take haka na lahira. A'a, in ka ce kamar salin duniya kamar salin lahira, wanda ya ƙoƙari ya tashi ya biɗa zai samu, haka yake. Ita ma lahira sai ka yi ƙoƙari ka tashi ka biɗa, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Amma in kana nihin wanda duk Allah ya ji daɗi nan duniya shi ma lahira majiyin daɗi ne, to ba haka ba ne. In kana nihin wanda duk adda kuɗi nan lahira, ai lahira ba a tahiya da kuɗi malam. Ai ko da za a yi tashin alƙiyama kuɗin duk sun bushe, takardun kuɗin duk sun ƙone, sun bushe, sun zama ƙasa, sun lalace. Ai zinarin duk koma zai cikin ƙasa. Ai manyan gidajen duk da an girgiza nuciya za su yi, da manya-manyan hotel da abaraj ko irin su Burjul Khalifa da sauransu, manya-manyan gidajen da sun kafi kowane gini tsawo a duniya, ai duk nucewa za su yi. Babu Allah zai gane, walillahi mirasu samawati wal ardi, amma Allah bai son kayan da a ciki, duk ƙasa za su koma ba. Duk kayan jin daɗi da ka gani da alatu da manyan motoci da jiragen ruwa da jiragen ƙasa da menene, duk wani abu na ni'imar duniya wanda ka sani da wanda baka sani ba, to zai koma babu shi, shikenan niya. Allah ya gane. Sai Allah ya ce fa inna ma hiya.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Fa inna ma hiya, lalle ita wannan hiya lamirun mubhamun, wani koyayyen lamiri ne, yufassiruhu zajratun wahida. Kaga abin da ya fassara hiya. Fa inna ma hiya, lalle ita wannan tsawa, zajratun wahida, wata irin tsawa guda ce. Subhanallah. Ai idza kana zalika fa inna mal bi'sa ai tayan wannan ai sayhatun wahida wa hiya nafkhatu saniya. Jama'a, da an yi busa ta biyu, to duk wanda ya mutu ya tashi shikenan, kowane ne, tun daga sadda an ka fara mutuwa kowa zai tashi in an yi ta biyu. Fa iza hum, sai ga talikai rayayyu, yanzurun, suna dubin ma yuf'alu bihim, za a yi da su. An tashi ba taguwa, ba wando, ba sarauta, babu mukami, babu odilin mai tsaronka, babu ɗan rakiya, babu dogari. Rank naka duk wani manasib duk babu, duk wasu sarautoci da wasu abin nan na laƙubban girma na duniya duk baka da suran nan niya duka.
Baka tai da uniform ɗin baran kai daɗe, balle ma a ga magana rank ɗinka mi an matsayinka ba ne uniform ɗin ina ko likafanin da an ka sa maka ya zama ƙasa, haihuwar uwa za ka tashi, ko kaciyar da an ka yi maka ta kaciyar ma an mai kai da fatar can wadda tun kana ɗan shekara 6 zuwa 7 aka yi maka kaciyar. Subhanahu wata'ala sadda an ka busa ya ce wannan fatar inda an ka yi maka kaciya ta zo ta isko ka ta ɗaɗe.
Allahu akbar.
Kuma ba talkami, ba hula, ba komi, haka nan za a tashi gaba ɗai. Ya ilahi. Uwan muminai Aisha radiyallahu anha tana karama sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayo kunya a ce wangana ganin al'aurar wani wangana. Sai Annabi ya bugi ga wadda ta ce, ke diyar Siddiq, kai tsanki, wannan rana ta wuce nan ne, ko kai ba ka iya diba al'aurar kamar li al'aurar wani, kai dan leke-leke da ɗan kalle-kalle wannan ta kanka kaka yi, in mace dubu za su zo su zagaya gabanka wallahi ba ka iya kallon su.
Allahu.
Kowane mutum li kullum ri'in minhum yawma idin sha'anu yughni, kowane mutum a wannan yini sha'anin shi ya ishe shi. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Sai da Allah ya fara faɗa ka mutum ran da zai gudu dan uwa, dan uwa da dan uwa na gudun juna, mata, uba, uwa, uba, uwaye gaba ɗaya kana gudun su, ɗiya waɗanda wani wurin biɗo ma ɗiyan jin daɗi yaka kwaso ma abin da zai halakar da shi, to a ce duk kana gudun su gaba ɗaya. Kowane mutum nashi sha'ani ya dame shi kawai, mutum ya banka ɗawan ga ya wuce takan shi ya kai nafsi nafsi. In dai annabawa masu girma alaihi musallatu wassalam a je wurin su su ce nafsi nafsi, ta kaina ni kai, ta kaina ni kai, kai magana ta yi nisa, kai magana ta girma. Annabi Adamu ya ce alaihi salatu wassalam ya ce ni ta kaina ni kai, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce ta kaina ni kai, Annabi Ibrahim khalilur Rahman na biyu cikin halitta Allah gaba ɗaya banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai kama Annabi Ibrahim cikin halitta Allah gaba ɗaya. Ya ce a ta kaina ni kai, ta kaina ni kai. Aje Musa kalamullah ya ce ta kaina ta kai. Aje ga Isa alaihi salatu wassalam ya ce ta kaina ni kai. Sannan a zo ga khairul bariya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ɗaya abba zai ce haka nan ba, shi ɗaya zai ce ana laha, ana laha, ni adda wa gadama, ni adda wa gadama. Shi ɗaya adda wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa biyadi liwa'ul hamdi wala fakhr. Farko ya fara da cewa ni a farkon wanda ƙasa za ta tsage in hito wala fakhara. Sadda za a yi wannan busa nan inda Annabi yake kwance alaihi salatu wassalam, kuma duk duniya annaba da manzanni shi ɗai ne adda tabbaci, duk saura akwai hasashe akwai maganganu, shi ɗai ne tabbaci nan inda yake yanzu a ƙubban nan da ka gani, ƙarƙashin ƙubban nan, a nan ɗakin uwan muminai Aisha, a nan masallaci inda ya zama cikin masallacin shi yanzu, nan inda yake, idan ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Annabi ne annan kwanci haka yake. To saboda daraja Abubakar da Umar su ma sun samu yaƙinin nan suke. To duk annaba akwai saɓani, don kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga wani wuri a ce Hajjun yake, wani wuri a ce a Hijiru Isma'ila yake nan, wani wuri gagar kowane akwai saɓani. Duk annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, Annabi, abinda dai asanan ne duk duniya babu ƙasar da ta ɗauki curin annabawa kamar Ardul Mubaraka shine Falastin. Shi yasa waɗannan mutanen banza sun kaɗa ma wannan ƙasa, suka ƙirƙiro Isra'ila sun kasa wannan wuri a walakantar da bayan Allah, aka kawo 'yan takihe, 'yan ta'adda, 'yan gitta, su waɗanga Yahuda Suyuniya su ne an ka zo an ka zuba wannan wuri. Kwasowa ne ai daga can da can da can, ina wani tatacce zo ga wurin zama. Aka yi alkawali ƙarƙashin Mr. Balfour wannan na Ingila, la'anatullahi alaihi, shi ya yi ma Yahuda alkawalin sai ya saman masu da ƙasa, ko za a saba za ta haɗe da ƙasa. An ka ce kai ran kai daɗe, ya za ka yi da musulmi? Ya ce a'a, ai shugabannin musulmi wasu duk gaugawo ne, wawaye ne. Jama'a magana ga tashiwa ana auna ta.
Ai wani yayi magana ce inda su shugabannin musu yarda ko ai ba ni gishiri ba ni in baka To amma mu sai a samu, ku duba yanzu a zo a haɗa ku yaƙi ko kashe junanku kan abu kaɗan, su yi cinikin makamai, a kira ku a ɗan fara muku wa gado ka gobe a baku wa gado ka.
manda.
Yanzu kowa su adda bankunan da can aka kai kuɗi, in kai masu layi su riƙe, su adda wurin jin daɗi. Ah, to yanzu don Allah, ni yanzu dan in ka ce ba ni zuwa Ingila ko Amerika, Allah ƙara nisanta su, to sai ba ina ruwana da Ingila da Amerika. To amma yanzu wani an ka ce bai koma zuwa Ingila ko Amerika, zai ce wayo ya bani ya lalace, shi ya ɗauki ta a aljannar duniya da sauransu. Ai mu damuwan mu ma dai a ce ba a zuwa ai aikin hajji, nan ne an mahi damuwa. In kasuwanci ne ba sai Amerika da Ingila ba, ashe ga wasu maguza ga China can, kai ga ma ƙasashen musulmi yanzu sun taso. In kasuwanci ne a tafi su Turkiya yanzu, Turkiya ashe a ga kasuwanci da ci gabanta halin da take yanzu. Jirage ta sayan ma Ukraine da wasu irin jirage yanzu, ta ce Najeriya ta je ta sayan mata da jiragen da ka tashi ba matuƙi. Kasuwanci da abubuwa, Pakistan ga sunan da kasuwanci iri-iri. Akwai ƙasashen musulmi su ma na arnan ga sunan waɗanda babu ruwansu, ga duk su Japan nan, su ba ta addini suka yi ba, su kwabo suka biɗa kawai, ba ruwansu da addini, ba Allah ba annabi. China ga su kuɗi biɗa kuɗi shi ya kai. Indiyawa, waɗanga Indiyawa da suka kasuwanci, na tabbata da inda mutanenmu za su mai da kasuwanci, tunda mutanenmu da za ka zo shagon mutum wai kila yaro yaro ya kaka yaran da an kasa, ka zo shago sayayya ya hita batunka yana waya. A lokacin da fara zuwa sadda mun ka ce ƙasar Indiya, wani ya ce malam za ka sha mamaki in mun shiga kasuwa kaga waɗanga mutane wanda suke ga kasuwanci, mutanen da ba su hushi, idan abin naira 10,000 kace musu na sayi 1,000, ce a dan uwana dan uwana, sai su zo sai su zuba maka shayi ko lemu, sha dai shayi mu yi magana, kuma ba su bari ka daga. Masu zuwa Indiya duk sun sani, ba su bari ka daga, su yi ta biyarka, su yi ta biyarka da ka dawo. Akwai shagon da wani ya shiga cikin wanda muke tare, ba fa da sunan sayan kwamfutan nan ba, wallahi sai da ya saita kwamfuta ce suka matsa mai yabi nan ya bi shi, ta abokina ka zo mana mu tattauna, sai ya ɗauko lemu ya zuba mashi, ya ɗauko shayi. Sun iya kasuwanci, sun iya nacewa. To in kasuwanci ne ga wasu nan da dama da sauransu. Don haka to mu ko za ka isko wani bai iya ba, wani ƙeta ka yaro ne an aje shi ya tsara shago, amma maƙetaci ne shi kan shi ɗaya sani. Inda in ba maƙetaci ba a zo a yi ta magana ka ci gaba da abin da aka yi. Ko yanzu nan mu Allah da mu da Inyamurai suwa sun ka lallashi da iya kasuwanci da lallashi.
Inyamurai.
Ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma suna hankurewa su kai ba riba, su shekara ta yi ba su samu rabin riba kuɗin shago ba, amma ba su sake shago. Kai da ka kama shago da ka faɗi sai ka saki shago shikenan. Kai da ka samu hasara sai ka ce gaba ɗaya ka ba kasuwancin. A'a, suna ciya suka yi, kai ta mamaki kuma su kai kuma shekara da shekaru sai shagon nan ya. Kuma in wurin koyon sana'a suwa sun kai hankuri a koya musu sana'a, a yi musu faɗa, a yi menene. In an ka kai yaran su koyi kanikanci ko su sana'o'in hannu, faɗa za su yi da masu koya musu ɗin. Su ko suna iya hankuri, su yi ta hankuri, su yi ta hankuri. To irin wannan kenan ne. To don haka waɗannan mutane yaudarar da suka yi mana, to wannan bifo shi ya kai Yahudawa a wannan ƙasa. To ita wannan ƙasa ‘yan uwa, Ardul Muqaddasati a sunanta, Falastinu, ƙasa abin tsalkakewa. Yanzu Falastinu, birnin Kudus, ina Isra'ila ta kasanta mai da capital nata tammayan ma birnin Kudus, garin annabawa, cibiyar annabawa. Duk annabawan da Allah ya duniya annab cikin Bani Isra'ila su sun kai yawa. Duk Larabawa da matsayin Larabawa ba su wuce annabawa guda bakwai ba zuwa nawa waɗanda an kai cikinsu. Sauran wasu ƙabilu aka yi masu, wasu ma su ba a yi masu annabi ko guda ba, amma sun yarda sun bi Allah da manzo, don ba sai an yi maku annabi ba, don annabin ai naku ne. Muna da annabi Bahaushe? Akwai annabi Bahilla ce ko bai rabe? Babu annabi. Na an ka zo ana wata ɗirkaniya, Allah ya aiko Bahaushe, wa da waƙa. Kuma an samu mabiya ko ba a samu ba?
An samu.
Suna nan wai ana murna, ana murna, ana waƙa, Allah ya aiko Bahaushe.
Wani da ya karɓi da'awar ya ce shi ya san duniya gaba ta karewa sai Allah ya aiko Bahaushe. Sai an ce to magana khatimun nabina, a'a, khatimun nabina na Larabawa da na Rumawa da na Bani Isra'ila, amma dai cikamakin annabawa na hakika to yana nan an aiko shi, shikenan Bahaushe ne an aiko shi, yana nan Nijar, kuma yana da mabiya suna nan suna har yanzu Allah shirya su. Wasu sun yarda shi annabi ne, wasu sun ci a'a ba annabi ba ne, amma dai shi a cikamakin waliyan Allah na duniya baki ɗaya. To duk ire-iren waɗannan abubuwa. To subhanahu wata'ala ce wa iza ra'aw ayatan yastaskhiruna wa qalu in haza illa sihrun mubinun a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usuna aw aba'una al-awwaluna qul na'am wa antum dakhiruna fa iza fa inna ma hiya, ka karanta shi ko? Fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa ce guda, shine bayanin da muka yi. Fa iza hum yanzuruna, sai ga su duk suna kallo, mi za a yi da su dada? Gashi an tashi hili an haɗu, kuma bani adam duk an haɗa su wuri guda, ga aljannu an zo an tattara. Nan ne Allah zai cewa ya ma'asharal jinni wal insi in istada'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultanin. Ya ku mutane da aljannu, in kuna da dama ku hita ku tsere daga sasannin sama da ƙasa, ko wasu su yi tawaye, to ku yi. La ilaha, ku hita. Nuna akwai tsageru cikin mutane, akwai tsageru cikin aljannu, a ta ifiritai da mi, to ku hita. Duk mai iyawa ya tsere, a yi tawaye. To la tanfuzuna illa bi sultanin, kuma wala sultana ne. To sannan za a yi wannan tsayuwa yau mai umun nasu li rabbil alamin fa idza hum yanzuruna wa qalu
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Wa qalu, sai su ce su kafirai, ya wailana, ya halakan mu, haza yawmuddin, wannan shine ranar sakamako, ranar sakamako allazi ankarnahu, yinin nan da mun kai musu, wa kazzabna fihi rusul, mun ka ƙaryata manzanni, to yau gashi ya zo. Wakila taqulu lahumul mala'ikatu zalika, ga wata fassara mala'iku ne za su gaya masu haka. Wa kaza fi qaulihi haza yawmul fasl, wannan ita ce ranar rarrabawa. Subhanallahi, rannan ne hakamul hakimi ne zai hukunci. Rannan an tai kotun koli, duk wata kotu ta koli da kotun Allah ya isa ta nan duniya, to duk an tarkace, ran nan za ta tsugunna ita ma gaban kotun koli. Ita ma kotun Allah ya isa in ta yi zalunci ran nan za a durƙusar da ita. Ba nan duniya in an kai can ba an kai ƙarshe, wallahi tallahi lahira akwai saba gare ta. Ita kotun Allah ya isa ran nan za a kwaso alƙalanta a ce ku zo, shari'ar da kun kai bari a zo a yi bita ta kai adalci, kowace irin shari'a ce. Kuma kotun Allah isan ta ko ina ta duniya za a zo da ita, hatta da shari'o'in da annabawa sun kai sai a ce a zo a mai adiba su. Ba su ne waɗanda an masu muna ba. To bare ran kai daɗe, kai alƙali, bare kai jami'in tsaro, bare kai kwana cikin shirin duk abin da kake za a maimaita. Tun da dai an ka ce ko malami mai karantar da yara, to hukuncin nan nashi za a diba shi lahira. Kai mai karantar da yara za a diba hukuncin ka lahira. Duk mutumin da adda damar riƙa bulala, mai aiki gidan yari ne, mai mine ne, to hukunce hukuncen ka za a diba su lahira. Haza yawmul fasli allazi kuntum bihi tukazzibun, yinin nan da kun ka zamo kuna ƙaryata shi, to yau gashi ya zo. To Allah, mu dai mun imani da ranar tashi alkiyama, mun imani da wanda an ka mutu za a tashi, za a haɗu da kai, ba mu cikin masu ƙaryatawa. Ya Allah, ka yi mana baiwar cikawa da imani. Allah, ka yi mana baiwar cikawa da imani, ka yahi mana zunubanmu, ka shiryar da mu, ka karɓar mana azuminmu da ibadodinmu, ka sa mu cikin waɗanda za ka gafarta ma a cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ya yi mana.
Amin. Allah ya saka da alhairi. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala a wannan rana ta 12 ga watan Ramadana na hijira ta 1443, daidai da 12 ga watan 4 shekara ta 2000 ga watan 4 Shekara ta 2022 mun samu ruwan sama na farko a wannan jiha ta Zamfara, kuma a cikin garin Gusau da kwatar jihar Zamfara. Allahumma sayyiban nafi'an. Sai wannan yake cewa Allah gafarta, assalamu alaikum. Malam, a yi kira ga wato ga mahaifinmu ya gaba, wato ya bar bugun mahaifiyarmu da zaginta, in har bai bari to don Allah ya bari a gabanmu.
Subhanallah. Kenan haɗiyan sun girma tunda har sun ka rubuta haka ko? To yanzu kai magidanci mai bugu za ka ci gaba da bugun matarka haɗiyanta sun girma? Ka ɓata gidanka gaskiya, inda haka ne ka rusa gidanka. Malaman tarbiyyar musulunci cewa sun ka yi, in za ka yi wa matarka faɗa, faɗa an ka yadda. In za ka yi wa matarka faɗa, za ka gaigaya mata maganganu na tayi laihi, to don Allah ka kori 'ya'yanta waɗanda na fara girma, ba gabansu ba. To balle bugu, balle cin mutunci da bugu irin na cin mutunci. Don haka wannan 'ya'ya nasiha ce suke nema da wanda ka irin haka nan daga cikinmu, to ji tsoron Allah ya bari. Sannan magana guda wadda ba ta tashi, in kana bugun matarka gaban ɗiyanka, to ka ja ma ɗiyanka bala'i ma ɗiyan naka, don ba su son ka. Za a wayi gari ba su ƙaunarka, ɗiyan naka da duk kuɗin da ka kashe musu na makaranta da duk karimcin da ka yi musu, sai su ji ba su son ka. Kaga sun shiga cikin bala'i, kuma kai addalili. Don haka wannan ɗabi'a a batta, cin mutuncin uwa gaban ɗiyanta abin ba shi da kyawu, bai daidai ba. Matarka ce, kai asama, kai ne kawwa, in ta yi laihi ka yi mata faɗa. Sannan bugun ga da Allah ya ce jama'a, akwai fa da Allah ya ce shari'a, duk abin da Allah ya ce ai akwai wanda an ka ce bugun ga huɗu an faɗi wanda aka yi. Ɗan zane za a ɗauko ko ɗan wani abu haka a buga, wai ba likkiɗa kashi ba ko kakkariya ko karewa ko a samu bel ko a sa talkami. Yanzu maganar da akwai ɓoye Allah da tana nan kwance, rufahin talkami ya saye ta shurinta, yanzu an tabbatar da awazu biyu sun kare. Haba. To Allah sa wannan ya gyara da duk masu irin wannan hali a bas sabawa. Sannan su matan su bas tsura ga su yi irin wada waɗancan can da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a sake bugun mata, na hana. A sai an ka samu wasu mata sai ta zo ta yi ma mijin, in yayi magana ta ce gani dai ban buguwa. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, innan nisa'a za'irna ala azwajihinna, mata sun yi tsaurin kai, sun yi tsageranci, har wata ma sai ta ce ma in ka isa ta shiga buga. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, in har ta yi abun bugun ku dan buga kaɗan. Ran nan aka wayi gari gidan manzon Allah duk mata sun kewaye suna jira Annabi ya buɗe gida su kawo ƙara, wagga an buge ta nan ne, wagga an ji mata. To ran nan Annabi ya ce to ya hana gaba ɗaya, ya ce shi dai bugu ba aikin zababbin mutane ba ne iyaka. Ku saurara ku ji wagga magana da Annabi ya kulle alaihi salatu wasalam, ya ce bugun mata ba aikin zababbin mutane ba ne. Kai ma lura a unguwarka in kana bugu sai an zo an taru, sai an soke ka ga tsinke, sai an faɗe ka ko'ina. Sarakai ba su jin daɗi ɗiyar so ka zo ka bata kashi ko ka kare ta, sai ka ji kunya, sai ka ji kunya. Don akwai wanda ya buge ta sai an ka ce to don Allah a rufa abin da uwayenta da mi a rufa. Kai illar da aka cewa ga ayi gaban yaro an rufa, uwayenta sun ce don Allah ga a bata mishi suna, kuma akwai ma wata ƴar takara takara da yake ƙoƙarin yi nan gaba. Kai yaro ran nan sai ka tona asiri yaro ɗansu da yake gaban shi, ya ce wallahi baba sai ya buge inna, ya ɗauko wani abu ya buga mata, sai na ga inna ta faɗi jini na ta zuba. Sai wasu ka ce shin baba ya buge? Ce ai shi ya buge inna. Shi inda ba gaban ɗan yayi ba fa. Don Allah jama'a a bari, don Allah a bari. Wata rana nan bisa mimbarin ga nayi wata huɗu ba ga illolin da a cikin bugu da sauransu da komi da abin da ya faru. Ina hita wani bawan Allah ya bi ni ya ce malam ni na yi abin amma da sun ka kawo maka sun yi ƙari. Ni ce na me? Ya ce cewa da sun ka yi na take ta da talkami ga wuya, a'a na dai buge ta ta faɗi.
Ni ce wallahi malam ba wanda ya kawo mani. Ya ce a shin ba yara na kawo maka ba? Ni ce a wa'azi dai ne ya biyo, kaga airan nan da shi yasa ya ce to.
Allah ya saka da alheri. Wannan baiwa Allah ta ce ita ce tana fama da ciwon mama, yana kumburi kuma yana kaushi, yana ruwa. Ta ce don Allah malam ina neman magani ko da za a dace. Ana iya tuntuɓar ta ta lamba waya kamar haka: 07036224223. Ta ce ko a hannanta ta hannun malam Wadatau ɗan agaji. Allah ya sa a dace.
To shawara dai kamar yadda mun ka saba ba da shawara, an tafi asibitota, an je manyan asibitota wadda suke mataki-mataki ne. A yi ƙoƙari in an ga ƙananan likitoci a ga manyan likitoci. In kuma matsala ce ta ci gaba da neman magunguna, wanda Allah ya sa yana da wani taimako kuma ya taimaka mata, don akan samu kuma a dace. Na san abin da ya taɓa faruwa lokacin daidai irin wanga lokaci, domin lokacin mulkin Buhari na soja, muna cikin karatu wurin malam na Karimu, Allah ji kanshi. Sai wani ya zo da matsalan matar shi, matsalan nono, ya ce malam an kai Zariya, an kai ina, an kai ina. Ya ce kwatanta da nono, ya ce ai duk ya caɓiya mai, ya ce to gobe ka zo ka anshi magani. Cikin ikon Allah cikin sati ya zo ce malam matan nan gaba ɗai wanda da su yi wata 6. To Allah ya sa ya zama su ɗiyan malam yanzu sun tanadi irin wannan magani, kaga taimakawa ne. To wanda duk ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya samu hanyar da zai taimaka ma dan uwan shi, to Allah ya taimaka mishi. Wata mace wadda abinda ta koya ta iya tawada in an cizo tawada dai, Annabi ya ce ta koya ma wata daga cikin matan shi don ta taimaka ma al'umma. Ai an gane. To duk wanda ya san yana da wani abu, in wani ya koka to shi kuma ya taimaka mashi. Amma kuma kullum mu muna ba da shawara na a tahi asibiti ko asibitota, kada a ce nan take a yanke hukunci a ce ba na asibiti ba ne. An fahimta. Allah sa ta dace kuma Allah ya ba ta lahiya.
Amin. Yau muna Laraba 12 ga watan tara watan Musulunci na shekara ta 1443, wadda ta yi musharaka da 13 ga watan huɗu shekara ta 2022. Wata baiwa Allah ta aiko da sarkar naira 1000 neman addu'a ga matsalolinta da ke damunta na yawan mantuwa da kasala da neman gafara ga wato ga iyayenta ta hannun Malam Nura Almustafa. An aiko da naira 20 neman addu'a daga makarantar wato makarantar 'yan mata ta jekar ka dawo, wato Government Girls Day Secondary School. An aiko da kayan sawa na wato da takalmi da 'yan kunne ga 'yan gudun hijira.
Na'am.
Maryam ta aiko naira 400 neman addu'a ta hannun Bashar Kanoma. Iyalan gidan Alhaji Hamisu, ina ko makwabcin malam ne, suna neman a yi mashi addu'a, Allah a yi mashi addu'a. Wani bawan makwabcin malam ne ko?
Alhaji Hamisu Dauran da muka ji cewa diyar shi. Oh, Alhaji Hamisu wannan makwabcin mu, to Allah ji kan Alhaji Hamisu da sauran marigaya. Akwai Alhaji Hamisu Dauran da aka ce jiya ko diyar shi Allah ya ba rasuwa. To jiya, to Allah ji kanta da rahama.
Amin.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma biyar da littafai biyu neman addu'a. An aiko da naira 200 neman addu'a ta hannun Hassan Kano. Wata mata ta aiko da naira 50 neman addu'a ga mahaifinta da mijinta. Wata bawan Allah ta aiko takardun addu'o'i. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma huɗu neman addu'a ta hannun Malam Umar mai littattafai. Wata mata ta aiko da naira 100 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 neman addu'a ta hannun ɗan agaji. An aiko da Alkur'ani mai girma wakafi neman addu'a. Wata mata ta aiko naira 500 neman addu'a ga mahaifiyarta ta hannun ɗan agaji. Wata mata ta aiko naira 60 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 neman addu'a. Wata marar lafiya ta aiko naira 50 neman addu'a. Haka ma an aiko littattafai guda biyu wakafi ga wato ga mahaifi da mahaifiya da ɗanta. An aiko da Alkur'ani mai girma ga Alhaji Bello Maradun da Alkur'ani mai girma neman addu'a ga mahaifiya da ɗanta.
Shi Alhaji Bello Maradu tana nema a yi mashi addu'a, mijinta ne, to Allah ji kanshi da kuma sauran dukkan waɗanda an kai.
Amin. Ɗaliban tsauni suna neman wato a sa cikin addu'a.
Makarantar mata wadda annan ta tsaune, wadda wata malama ka kula da ita, ta ka ƙoƙari tun da ta kafa wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri. Mukan je makaranta duk lokacin da za a rihe makaranta, irin ƙoƙarin da suke yi a wannan, Allah saka da alheri.
Amin. Malam, wannan sai wato tambayoyi. Ya ce malam, mutum ne ya yi tafiya kuma ya daɗe Kuma ko da ya dawo yana da mata biyu, to in ya dawo ɗakin wa zai fara sauka?
To, ko da ma shi rabon kwana ya haɗa shari'a tsantsa, urfi, al'adar wuri, sannan yarjejeniya, sannan maslaha, sannan yarjejeniya, abu huɗu ne. Sai a tambayi wanda kuka bi a lokacin da kai aure za ku zauna da matan, wanda za ku bi. In an ce shari'a tsura, ita ba a la'akari da komi, nan ne an ma'ana ikhtara, duk da ya ce tahiyar bai daɗe ba. Oh, ya daɗe. To kaga ai asalin shari'a cewa ikhtara, gashi nan cikin mahotarsa cewa ya zaɓi inda ya kaso ya sauka. Akwai kuma cewa a'a, abi urfi, girki girki shi a urfi, ko kwana nawa yanzu shi mai mata biyu ko uku ko huɗu, ko kwana nawa yayi, su suna nan suna jujjuyawa. Da haka yana dawa sun san inda zai sauka. Kaga urfi kenan. To ko kuma maslaha, mi an maslaha su ce to sadda zai tahi yana ya kwana nan, sannan yayi tahiyar, to yanzu in ya dawo ya sauka ga wagga don maslaha, tunda ya bar waccan, to saboda maslaha ya sauka ga wagga. Kaga wannan shine maslaha. Ko kuma yarjejeniya da sun ka kulla, duka an kawo shi ne cikin wanga littafi. Waɗannan matsaloli guda huɗu, akwai inda an ka ce sai an yi ƙuri'a in rikici ya kaure, ba ku tsaya matsaya guda ba, to sai a zo a yi ƙuri'a. Wurin zaɓin wani bi yana kawo matsala cewa kai ka zaɓa, don duk an ka ce ka zaɓa to yana da matsala. To amma an ka yi ƙuri'a, wadda ƙuri'a in sun rikici sai ka ce to inda matsala take kamar ce sai an ka ce ka zaɓa, to sai ka zaɓi wagga, to da fa ka zaɓi wagga an roshe duk baya, to yanzu ya za a yi? To wacce daga gare ta saiwa, to na an ka ce to ai ƙuri'a shi ma wadda ta ɗauki illahi sai ita, to daga wannan sai ita daɗa, wancan tsari ya rushe. Ko kuma a dawo cewa to yanzu a koma wa da ake, in an bashi wa da ake can dai farko duka a huta. Don haka dai ga matsalar rabon kwana yana da kyau a yi dirasa waɗanga abubuwa guda huɗu ɗin nan ne, wanda dukkan matsalolin nan an yi bayanin su a nan ne. Kamar yadda wani ya tambaye ni cewa yaushe na Hausa yana nan, shi Malam Muktar Hamza da Dokta suna fassarawa a ida kai ƙarshen fassarar shi wanga na Hausa ɗin, a hakamu ƙasar mil mabiti fi shari'atul islamiyya. Wanga na Larabci ne, hukumce hukumcen rabon kwana a shari'ar musulunci. To duk irin waɗanda abubuwa an sa su, kai mai niyyar mata biyu ka fara karantawa ba duk a huta. Don in ka karanta sai zan kasan ba a rikici, amma wani bi za a yi ta rikici, a yi ta tashin hankali. Akwai waɗanda ma saboda rikicin ran nan ne gaba ɗaya da an ka zo falo ne an ka ce to ku kwanta a falo ne an ka kwana. Don waga ta ce wallahi sai ita, ita ma ta ce wallahi sai ita, ita ma ta uku ta ce wallahi ita adda rikici ya kace me ce to a tsaya nan falo a kwana, gobe mu tai wurin malami a san ina mahita.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ko kuma ta ce malam, menene hukuncin matar da aka saki saki uku kuma tana son mijinta, sai ta ce ma wani ya aure ta sannan ya sake ta don ta koma ma tsohon mijinta, shi kuma tsohon mijin nata bai sani ba? Allah gafarta malam, Allah gafarta malam, malam ya auren nata yake, ko da ko wanda za ta auren ta sanar da shi hakan da fata shi dai abin da ko da wanda za ta auren ta sanar da shi cewa tana son ta koma ma tsohon mijinta.
Ta sanar da shi, to shi dan me zai aure? Don ɗaiɗai yana samna a ce shikenan mace ta faɗa maka za ta koma, gakka zama bunsuru a ban aro. Shi yasa aka ce Allah waddan bunsuru a ban aro, wanda aro kaɗai za a yi dan ta koma, shine almuhallilu. Kuma in don haka za ka yi, Allah ya la'ane ka, la'anallahu almuhallil wanda ya yi. Amma akwai inda auren na nan idan ya zan cewa ba wancan miji na sa ba, babu hannun shi ciki, ya zo ya wanga aure kuma ba su yi auren ila ajalin ba, an fahimta, ba su kulla auren zuwa ajali ba, to wannan in an kai auren yayi. To lokaci ma yayi nan, to ba mu gane wannan ba. Makarantar kiwon lahiya ta tsaye an samu ɗauki a to ai sai an samu tabbaci, akwai tabbaci an ɗauki 'yan mata. Inna lillahi wa inna. To ban samu ji ba.
Bari.
To akwai tabbaci. To muna roƙo ga Allah ya ba su mahita, waɗanda an ka ɗauka Allah ba su mahita, Allah ka mai kai da su. Wata musiba ce kuma sabuwa da kuma ƙara rosa mu da ƙara rosa ilimin mu baki ɗaya da biɗa a kulle makarantu. Allah Ka yi mana maganin wannan musibobi. Allah ka yi mana maganin wannan musibobi. Waɗannan ɗalibai da an ka ɗauka, Allah ka zama tare da su.